Bukata ɗin ne a tsakaninsu, wannan ya ɗauki kaza, wannan ya ɗauki kaza, sai haɗa kayan auren. Akwai shugaba a cikin dangin, da ba a so a zauna dangi babu shugaba. Idan mahaifi ya kau baya nan, to sai a koma gurin ɗan uwansa, ƙaninsa ko wanshi. Idan aka rasa kowa, sai a dawo cikin gidan a samu babban wa, ko shi fi kowa talauci, shi ne shugaban gidan. Don ka fi shi kuɗi, shara ba ce daga ɗaga magana akan maganarsa ba. Shi ne malamai suke cewa ƙaramin uba kenan. Yayanka ne ta, amma yana matsayin ƙaramin mahaifi ne a wajenka. Komai za ka yi sai ka shawara da shi. Lokacin da ake kula da wannan zumunci da tarbiyya, za mu samu ko haihuwa aka yi mutum yana gurin sanya sunan babbansa ne a cikin dangi. Hatta sunan da zai sama ɗansa a cikin dangi zai duba ya sa. Kuma hatta sunan da zai sama ɗan ba shi zai zaɓa ba, a cikin dangi ne za a ji a zaɓa. Za a gabatar wa babba, ce to ga yaro nan a zaɓa mashi suna. Saboda haka kun ga yadda rayuwarsu take da albarka. Allah ya cika alkawarinsa, ya sa musu albarka a rayuwarsu. Mu ko a yau da muka watsar da 'yan uwanmu, kowa ta kansa yake yi, to ga yadda rayuwar tamu take, ba ruwan kowa da kowa. Kai ma gidanka ya ishe ka, gidanka ma baka samu albarka ba, baka samu nutsuwa ba. Kai kai gabas, ita uwar yara ta yi yamma, su kuma yara sun watse dama da hagu, gida ya kasa haɗuwa saboda an watsar da zumunci. Shi sa musulunci ya kawo wannan a matsayin ba a son a ji wani ya fita waje yana neman taimako. Idan ɗan cikin dangin ƙwaya ɗaya bai da lafiya, to ku aka ɗora ma nauyin ku mishi magani. Kamar yadda idan mutum ɗaya a cikin danginku ya ɓaro aiki na biyan diya, duk sai ta shafe ku, sai ta shafe ku. Ina yan uwansa, ina danginsa, sai an tattara ku gaba ɗaya. Ga ɗan uwanku nan, ga abin da ya ɓaro muku, ya je ya buge mutum da mota ya kashe shi, yanzu ana neman miliyan 30, ku je ku san da za ku samu miliyan 30 a junanku. Ba wai shi aka bari da aikin ba, ba babansa ne kawai abin ya shafa ba, dukkan ku ya shafe ku, ko kuna so ko ba ku so, ya shafe ku, ya shafe ku. To haka idan mutum yana da matsala, wata larura, ba a yadda ya fita da ita waje ba, sai dai a nan dangi, a kira dangi. Dangi ko ba a garin yake ba, ba za a gaya makoci a ce wani na cikin matsala ba, sai an gaya ma ɗan uwansa da yake nesa, don matsala ne na dangi, matsala ne na dangi. Idan abin ya fi ƙarfin dangi, to shine sai a sanar da wato unguwar da ake zaune. Ina mai unguwa? Ce to ga wani ɗan unguwan nan, ga matsala ta taso mishi, amma 'yan uwansa ba su da ƙarfin da za su warware matsala ɗin. Muna buƙata matsayinka na shugabanmu a unguwa ka sanar da mutanen unguwan nan a warware matsalar ɗan unguwan nan. Yanzu gaga tashi daga dangi kenan, ya koma na ina? Ya koma na unguwa, saboda dangi ba su da ƙarfin da za su yi. Idan unguwar ta gagara ba za ta iya ba, to shi kuma zai tashi ya samu mai gari, ya samu hakimi, ya ce unguwata akwai wani ɗan unguwata wanda yake da matsala, ce na danginsa, abin ya fi ƙarfinsu. Kai me kake yi? Mu ma abin ya fi ƙarfinmu. To mai gari kuma sai kira gari kuma gaba ɗaya. Ba maganan zuwa tona asiri a waje. Inda haka ake yi, za ga mutane a titi suna roƙo? Haka da ba za a yi ba. To idan abin ya gagara a unguwa, to wannan shine kuma za a nemi a sanar da hukuma, ita kuma ta ɗauki wannan nauyi.
Yan uwa masu girma, rashin yin wannan yana samu na ganin abin da ba ma jin daɗi, musamman in takaita maka, in ce maka a wajen Bahaushe, domin a cikin ƙabilun Najeriya kusan shi aka bari a baya. Abin da na sani, wanda baya bin wannan process ɗin, ba ruwan shi da warware abu a dangi, zai fita kasuwa ya fantsama shi. Na taɓa ku labari a garin nan, wani ɗan wata ƙabila daga cikin ƙabilunmu na arewa ya miƙe a masallaci ya ce, "Jama'a, ni yare kaza ne, ina cikin matsala." Kan ya faɗi matsala, 'yan yaren sun ɗauke sun yi waje da shi a garin nan. A masallaci sun yi waje da shi. Cewa za ka zo ka tona mana asiri? Me yasa ba za ka nemi 'yan yaren ka ka ce musu ga matsalar ka ba, ka ga me za su yi? 'Yan wasu na ganewa, waje suka yi da shi. Yanzu shi malam Bahaushe ba, waye zai waje da shi? Eh, shi ba sabon abu ne a gurinsa. Mun mai da abin kamar lasisi na wajenmu. Kana nan a cikin masallaci sai ka ji wani ya zama miƙe bakin ƙofa, sai ya kira sunan unguwarku, ya ce shi dan unguwar ne. Ko baka so sai ka waiwaya a sace. Ya baka kunya ko baka kunya ba? Eh, bai baka kunya ba? Ya baka kunya. Ya miƙe taimako, neman taimako a masallaci, ya miƙe zak, kuma lafiyarsa kalau, ba kuturu ba makaho ba. Ya miƙe a tsaye, sai ni dan unguwa kaza ne, eh, ni mutumin Tudun Murtala ne a jihar, a karamar hukumar Nasarawa a jihar Kano. Wanda ya zo haka ya zan ji? Ya kunyata ne a cikin ku ai. Ce mana ga dan unguwa nan, ga dan unguwa nan ya zo na neman taimako. Saboda haka ba a yi, ana warware abun ne step by step, amma ba a bar mutum ya zo ko ina je buɗe baki ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya kunyata kansa, ya kunyata danginsa, ya kunyata sauran 'yan uwan shi. Lallai ne mu kula da zumunci. Wallahi wallahi, satin da ya wuce akwai dan uwa da zai same ni a nan, na san shi, mukan yi sallah da shi nan a gidan dan uwansa yake zaune. Dan uwan nasa kuma wadaci ne, yana da gidajen da yawa, ba wai da shi ba. Ya ba shi gida ɗaya yana zaune a ciki. Sai ya zo sai ya ce masa yanzu ya tashi daga gidan ya je nemi inda zai zauna, shi ne sai da gidan shi, zai sai da gidan shi. Abin.